A cikin ikon Allah, a wannan ƙungiya za ta ci gaba da tallar wannan ɗan takara namu, Dr. Dikko Umaru Radda, kuma ta gwada wa mutane irin cancanta shi da kuma abubuwan da yake iya yi a jihar Katsina idan Allah ya ba shi wannan mulki na a matsayin gwamna. Mun gani a ƙasa ba labari ba, Dr. Dikko Umar Radda sabon shafi. A sanin kowa ne wannan ƙungiya, tun daga yaƙin neman zaɓe da aka yi na shekara ta 2019, mun yi rubuce-rubuce inda muka bayyana ayyukan alkhairi wanda mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya yi, wanda muka fito da aikace-aikacen shi a rubuce kuma da hotuna, wanda wannan littattafai sun yi amfani kuma sun ba da gudunmuwa sosai, sun fayyace wa mutane waye Aminu Bello Masari. A cikin ikon Allah, a wannan ƙungiya za ta ci gaba da tallar wannan ɗan takara namu, Dr. Dikko Umaru Radda, kuma ta gwada wa mutane irin cancanta shi da kuma abubuwan da yake iya yi a jihar Katsina idan Allah ya ba shi wannan mulki na a matsayin gwamna na wannan jiha tamu mai albarka. A sanin kowa ne, kamar ɗan faɗa baya, Dr. Dikko Umaru Radda mutum ne mai ilimi, wanda ya yi karatun shi tun daga primary school har jami'a, tun daga certificate na primary na secondary school, degree da masters da PhD. Alhamdulillahi, kuma ya yi abubuwa da dama lokacin da Allah ya ba shi dama ya riƙe mukamai irin na kamar chairman da ya yi a Charanchi Local Government. Kowa ya san record ɗin da ya bari, wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya anshi kyauta a matsayin wanda ya fice daga cikin ciyamomi na wannan lokacin. Da akwai projects da ya yi masu dama kuma masu ma'ana, wanda har yanzu idan ka je Charanchi Local Government za ka gansu a gundumomi daban-daban, especially a cikin garin Charanchi. Sannan kuma lokacin da ya riƙe mukami na wata 8 a matsayin shi na shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, kowa ya san irin rawar da ya taka da kuma gudunmuwar da ya bayar. Alhamdulillahi, a lokacin da ya matsa ya je a matsayin shi na DG a ita wannan hukuma ta SMEDAN, a nan ma ya taka rawa muhimmiya, wanda tun da aka yi wannan ma'aikata ba a samu wanda ya yi wani abu na a zo a gani kamar yadda ya yi ba. Alhamdulillahi, wannan ɗan takara namu yana da abubuwan da za a gwada kuma yana da hazaƙa. Sannan idan a cikin wannan ƙungiya tamu akwai a cikin Dikko Radda Sabon Shafi, akwai shi ma littafi da muke ƙoƙarin wallafawa, wanda in Allah ya yarda wannan littafin ya ƙunshi mafi yawancin maganganun da shi wannan ɗan takara ya yi, irin ci gaban da zai kawo tun daga bayanin tsaro, ilimi da duka dai wasu abubuwa waɗanda suka shige mana duhu ko kuma wanda su ne matsalar jihar Katsina. Kuma daga maganganun shi muka ɗauko su, kuma na san mutanen jihar Katsina za su ga abin da ya yi kuma za su ji abin da ya faɗi, wanda in Allah da za mu yi amfani da wannan kafa mu yaɗa.